Tsaya ku ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, yana da muhimmanci sosai.
Tuni al'ummar yankin kudancin ƙasar nan ke cin gajiyar wannan shiri na bayar da lamuni marar ruwa. To sai dai an bar al'ummar yankin arewacin ƙasar a baya. Ko me ya janwo hakan? Ga abin da wasu ke cewa.
Idan aka yi magana ba da rance ko bashi, to ana ƙoƙarin kaucewa wannan abin da ake cewa kuɗin ruwa. To idan da a ce sun fito sun yi wa mutane bayani yadda ya kamata, muna da 'yan kasuwa, muna da ma'aikatan kamfanoni, muna da ma'aikatan gwamnati, muna da mata masu sana'o'in hannu.
Mun sha ji ana cewa karɓan bashi ko kuma wani abu da za a ƙara mai ruwa kenan babu kyau a addini. To wasu suna tsoron wannan. To shi ma dai wannan ɗin gaskiya ba lallai in yi ba, saboda idan an riga ma na sa wa raina ko na yi ba na samu.
'Yan kasuwa dai su ne waɗanda aka fi zaton za su karɓi lamunin don inganta harkokin kasuwancinsu. Alhaji Musa Umar Arzai shine shugaban kasuwar Kantin Kwari a jihar Kano.
Shi yasa muke kira da cewa da a sauƙaƙa hanyoyin don mutanenmu ya zama sun amfana da tsarin a cikin lokaci.
Bankin Eco guda ne cikin bankunan da hukumar ta yi haɗin gwiwa da su domin lamunin ya isa ga al'umma. Alhaji Muhammad Mustapha Banye shine shugaban bankunan na Eco da ke shiyar Kano, Jigawa da kuma Katsina.
Mutanen kudu suna ta samun wannan billions, in ka ji billions da aka babba da yanzu, amma mu nan arewa gaskiya an bar mu baya. To saboda haka wannan kuɗaɗe suna nan, gwamnati ta riga ta fi da wannan kuɗaɗe, kawai ana jiran mutane su fito su ce suna so. Kuma kuɗaɗe ne masu sauƙi, ba irin wanda bankuna ke ba da ba. Kun san bankuna in ka je nasu da tsada. Abu ne na alkhairi ga kowa. Kana da business da kake so kai, za ka yi kasuwanci, za ka sayi wani abu ne, duka za ka zo ka zauna mu ji, sai mu duba abin da kake samu daidai abin da za a iya baka, sai mu baka insha Allah.
Dangane da wannan sabon tsarin lamuni, na tattauna da shugaban hukumar ta Credicorp, Uzoma Wagba.
Which is President Tinubu's initiative to improve.
An samar da wannan tsarin ne ƙarƙashin shirye-shiryen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin baiwa al'ummar ƙasar nan damar samun kayayyakin buƙatu da ayyuka ba tare da wahalar tara kuɗi na dogon lokaci ba. To amma abin mamaki, tuni al'ummar kudancin ƙasar nan ke cin gajiyar wannan tsari. Sabida haka muna kira ga al'ummar yankin arewacin ƙasar nan da ku zo ku karɓi wannan lamuni.
To ko waɗanne hanyoyi al'umma za su bi don samun wannan lamuni? Ga Uzoma Uwagba.
So because of that, the process is if you want to CrediCorp.
Don haka hanyar da ake bi don samun lamuni ita ce ku ziyarci shafinmu na yanar gizo credicorp.ng. Za ku ga jerin cibiyoyin da muke yin mu'amala da su, kama daga bankunan 'yan kasuwa da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da suka samu sahalewa daga babban bankin ƙasa ko kuma gwamnatocin jihohi.
Wannan sabon tsarin lamuni marar ruwa ya samar da hanyoyin bayar da bashin haɓaka kasuwanci ko siyan abin hawa ko sola da sauran ababen more rayuwa. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI.